6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za a ji cewa a yau Afirka ta Kudu ke bikin cika shekara 30 da ƙasar ta koma kan turbar demokuraɗiyya da kawo ƙarshen wariyar launin fata. Guguwa sama da 70 ta afkawa tsakiyar birnin Amurka, inda ta tafka barna a yankunan Nebraska da Iowa. A Najeriya, al'ummar yankin arewa maso gabashin ƙasar na bayyana yanayi na akuba da suka shiga sakamakon matsanancin rashin wutar lantarki da suka tsinci kansu a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin wahala, kuma kowa ya san maganar ruwa da maganar wutan shine rayuwar mutane. Tsadan mai ma ba damu da shi kamar da ake cikin wahala na maganar wutan nan ba. Abu ya ɓaci. Ga da muke, ba mu taɓa jin wani zafi da ake irin wannan karon ba. Ana zafi mara daɗi.
Masu ruwa da tsaki kan harkokin shari'a a Najeriya na jaddada alfanun kundin da zai wa ɓangaren shari'a garan bawul a wani ƙoƙari na kawo ƙarshen rashawa a harkokin kotunan ƙasar.
Adalci ita ce aka jaddada. Bayan adalci, an kuma tabbatar da cewa duk wani wanda yake fage na harkan shari'a ya kasance yana da kamala. Kuma duk mutumin da bai da iliminsa ya je ya karɓi alƙalanci, kasan ko zai sa ƙasa a cikin hallaka.
Za a je wannan a filin Gane Mini Hanya. Amma duka sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya tare da ni, Umaima Sani Abdulmumin. Afirka ta Kudu na bikin cika shekara 30 da ƙasar ta koma kan turbar demokuraɗiyya da kuma kawo ƙarshen wariyar launin fata.
Cyril Ramaphosa leads celebrations later today.
Wakilar BBC ta ce shugaba Cyril Ramaphosa zai jagoranci bikin na ranar 'yanci, ranar da aka zaɓi Nelson Mandela da jam'iyyar ANC a karon farko da kawo ƙarshen mulkin fararen fata marasa rinjaye. Bikin na bana na zuwa ne a daidai lokacin da Afirka ta Kudu ke shirin gudanar da zaɓe a wata mai kamawa a ƙasar da ke fama da matsalolin koma baya a fannin gine-gine da ƙaruwar aikata laifuka da rashin aikin yi. Masu sharhi na ganin waɗannan matsaloli da kullum ke girmama na iya jefa jam'iyyar ANC a cikin haɗari a karon farko. Guguwa sama da 70 ta afkawa tsakiyar birnin Amurka, inda ta tafka barna a yankuna Nebraska da Iowa, tare da lalata gidaje da jikata akalla mutum uku. Akasari iskar tafi shafar yankin Omaha da ke Nebraska.
I hid as fast as I could with my family, and then the noise came.
Wani mazaunin yankin kenan ke bayyana yadda ya tsira tare da iyalansa lokacin da guguwar ta soma. 'Yan sandan yankin na ci gaba da auna girman barnar da gidaje da suka lalace da kuma agazawa waɗanda suka jikkata. Kusan gidaje 11,000 guguwar ta katsewa wutar lantarki. Sannan mahukuntan Amurka na gargaɗin mutane da su kasance cikin shiri saboda za a ci gaba da fuskantar irin wannan guguwa har zuwa yankunan Texas da ke kudancin ƙasar. Ukraine ta kai hari kan wani matatan mai da ke kudancin Rasha da jirage marasa matuƙa. Gwamnan yankin Krasnodar ya ce sun yi nasarar kakkaɓo 10 kuma babu asarar rai ko mutumin da ya samu wani mummunan rauni. Amma hotunan bidiyo da ke yawo na nuna yadda harin ya haddasa gagarumin gobara a matatan man Slavyansk.
And this latest US aid, unlike a billion dollar
Wakilin BBC kenan ke cewa wannan na zuwa ne a dai lokacin da Amurka ta sanar da tallafin biliyoyin daloli na kayayyakin yaƙi ga Ukraine. Ukraine a 'yan kwanakin nan na ƙara ƙaimi wajen amfani da irin waɗannan jirage a har-haren da take kai wa Rasha a matsayin martani kan lugudan wuta da barnar da Rasha ta tafka musu a birane da gine-gine masu muhimmanci. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Hamas ta ce tana nazartar daftarin yarjejeniya da Isra'ila ta gabatar kan yiwuwar tsagaita wuta a Gaza. An gagara cimma daidaituwa, inda a baya Hamas ta buƙaci a tsagaita wutar dindindin na yaƙin da aka kwashe watanni 6 ana fafatawa. Ita kuma za ta saki fursunonin Isra'ila. Sai dai Isra'ila ta yi watsi da tayin Hamas, inda ta fi mayar da hankali kan neman tsagaita wutar na wucin gadi. Jakadan Masar ya je Isra'ila a jiya Juma'a a ƙoƙarin ganin ya sake farfado da tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu domin kawo ƙarshen wannan yaƙi. Jami'an tsaro a Iraki sun ce wani ɗan bindiga da ba a gane daga inda ya fito ba ya harbe wata fitacciyar 'yar TikTok a wajen gidanta da ke Bagadaza har lahira.
Ummu Fahad sananniya ce wajen wallafa bidiyoyi tana rawa sanye da tufafi masu kama jiki. A shekarar da ta gabata kotu ta yanke mata hukuncin ɗaurin wata 6 saboda nuna rashin ɗa'a ta saba dokokin ƙasar a irin bidiyoyin da take wallafawa a shafukanta na sada zumunta. Iraki dai ta kafa wani kwamiti ƙarƙashin ma'aikatar cikin gida da ke sa ido da bibiyar irin waɗannan mutane da take ganin suna saba ƙa'idojin addini da al'adun ƙasar a irin waɗannan abubuwan da suke watsawa a kafofinsu na sada zumunta. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniya sai kuma rahotanni, kuma za mu soma daga Amurka. Kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya, guguwa sama da 70 ta afkawa tsakiyar Amurka, inda hukumomi suka ce ta tafka barna a yankuna Nebraska da Iowa. Guguwar ta kuma lalata gidaje da jikata akalla mutum uku. Ga fassarar rahoton Ana Fisaro.
Guguwar ta shafi yankin Omaha da ke Nebraska. Hotunan da aka yada a kafafen sada zumunta sun nuna yadda guguwar ta rushe gidaje da kayar da bishiyoyi a yankin. 'Yan sanda a Omaha sun ce ana ci gaba da kai ɗauki ga mutanen da lamarin ya ritsa da su, musamman waɗanda suka jikkata. An dakatar da sufurin jiragen sama na wucin gadi kuma an baiwa matafiya mafaka. Gidaje 11,000 ne wutar lantarkin su ta ɗauke, yayin da ake samun rahoton fashewar iskar gas ɗin dafa abinci a gidaje da dama, ga kuma jirgin ƙasa da ya hatsari. Wannan barna dai ƙari ce akan wadda ta faru kwana guda kafin ta, kuma masu hasashen yanayi sun ce za a ci gaba da ruwan sama da guguwa mai ƙarfi a yankin har a yau Asabar. Akwai kuma masu hasashen cewa lamarin zai shafi jihohi makwabta.
A gaida Badamasi da fassarar wannan rahoton. Sai kuma Najeriya, inda al'umma a wasu sassa na shira arewa maso gabashin ƙasar ke fama da wata matsananciyar rashin wutar lantarki wadda ke neman durƙusar da harkokin rayuwar yau da kullum a jihohi kamar Adamawa da Taraba da Bauchi da kuma Gombe. Matsalar rashin wuta ta yi kamari tun kwanaki 6 da suka gabata, a wasu wurare kuma ana kuka matsalar ta zarta wata guda. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Matsalar ƙarancin wutar lantarki dai wani al'amari ne da za a iya cewa ya zama jiki ga 'yan Najeriya. To amma ga jama'ar wasu sassa na shiyar arewa maso gabashin ƙasar, abin ya zame masu ana kukan targaɗe kwatsam sai ga karaya, saboda matsalar ta yi kamarin da ya zarta na yadda aka saba, har lamarin ya jefa jama'a cikin mawuyacin hali. Ahmed Usman, wani ɗan jarida da ke garin Jalingo, ya ce tun kwanaki 6 da suka gabata matsalar wutar lantarkin ta ta'azzara a jihar Taraba.
Sakamakon wata matsalar da kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na Yola, wato YEDC, suka bayyana cewa wasu matsalar ce a babban layin da ke tura wutan kusa kamar ya shafi jihohin Taraba, Adamawa da Gombe da wasu sassan na Bauchi.
To ya wannan matsala ta shafi jama'a?
Matsalar nan ta shafi kowane ɓangare na rayuwa. Kaga yanzu rani ne, babu ruwa a rijiyoyi, an fi dogaro da rijiyoyin burtsatse masu amfani da hasken wutar lantarki wajen samar da ruwa. To wannan ya shafi ruwa sosai. Abin da zai baka mamaki, ledan fiya wata da ake sayarwa ₦20, yanzu a wasu wurare ₦50, kusan ₦100 ne zo ya yi kankara. Sannan nan Jalingo, zancen da nake maka, hasashen da aka yi na zafin rana ya kai ma'aunin digiri Celsius 41. To babu wuta, ba fanka, ba AC, ba komi. Harkokin gaman teloli, masu welda, masu sai da ruwan sanyi, kowane ɓangare na rayuwa. Kamar kafofin watsa labaru sun ma rage sa'o'in da suke gabatar da watsa shirye-shiryen su saboda sun koma amfani da gas ne. Kaga gas ma ga tsadan da ke da shi.
A can jihar Gombe kuwa, Yusuf Madi Pantami, Sallaman Manawati, cewa ya yi matsalar wutar lantarkin ta zama wani babban abin sallalami a wasu wurare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kusan matsalar wutar lantarkin nan mu a cikin garin Gombe wani gefe, kama daga Ligi, abun da ya tafi BCJ, ya taho bayan Togo, ya zo Taura, ya zo Wula Bridge, ya zo Manawati, ya zo Fantami, ya tafi har ba mu da wuta wannan gurin. Muna cikin wahala. Kuma kowa ya san maganar ruwa da maganar wutan shi ne rayuwar mutane. Tsadan mai ma ba damu da shi gaban da ake cikin wahala na maganar wutan nan ba. In za mu siya ruwa yanzu, ni na Manawati, sai na biya kuɗin mashin 300 zuwa dawowa a yar gana in je sai ruwan sanyin kawo cikin anguwan Manawati. Ko mu je mu sai kankara, ba azumi ba komi ba, 500 ka zo ka sa sana sanyi. Abu ya ɓaci. Ga shi da muke ba mu taɓa jin wani zafi da ake irin wannan karon ba. Ana zafi mara daɗi. Mu maza muna iya fita waje mu shi mu kwanta a waje.
Iyayenmu mata da matan mu suna cikin gida tana su daɗi, yara suna ihu zafi, dan ana gurin ciwon sankarau kawo mutane. To Allah, hukumar wuta su kawo mana wuta jihar Gombe.
To amma an ce kamarin wutar ya yi kamar kwana 5 ne yanzu.
Ina maka magana kwana 50 tun kafin azumi, har an yi azumi har aka yi sallah bamu da wuta mu. Wannan kwana 5 ya sami mu na cikin kwana 50 mu. Ta gama da kwana 55 kenan. To muna kira ga mutane, manya-manyan mutanen mu masu watsa kiyaye kan wannan da duk daukin talakawa, sa mana hannu mu samu wuta. Don abin da yake faruwa jihar Gombe nan ya ɓaci.
Duk ƙoƙarin da muka yi domin jin ta bakin hukumomin kamfanin rarraba wutar lantarki na Yola wato YEDC da na takwaransa na Jos wato JEDC kan wannan batu ya ci tura. Sai dai bayanai na nan na ta waɗari cewa ana ƙoƙarin shawo kan wannan matsala. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC. Daga Abujan, Najeriya.
To madalla, a nan kuma an kammala wani taron kwanaki 5 da hukumomin Saudiya suka shirya tare da masu ruwa da tsaki a harkokin gudanar da umara da aikin hajji na faɗin duniya. Hukumar aikin hajji ta Saudiya ta shirya taron ne wanda aka gabatar a birnin Madina domin kaddamar da wasu sauye-sauye ga masu ruwa da tsaki domin inganta lamuran aikin tare da kauce duk wasu abubuwa da ka iya haifar da jinkiri ko matsala wajen samun biza. Ikrima Muhammad shine shugaban kamfanin tafiye-tafiye na Positive Trend kuma mataimakin shugaban ƙungiyar masu kamfanonin jirage ko jigilar alhazai masu zaman kansu ta Najeriya. Yayi wa Buhari Muhammad Fage ƙarin bayani akan taron.
Yanzu sun inganta abubuwan, to sai da ƙara wayarwa da kuma ƙa'idoji su gaya ma mutane yanayi da kuma abubuwan da za a gani sabo na gudanar da umra ba da ziyara zuwa ƙasar Saudi Arabia. Kaga kamar akwai mu masu gudanar da visa, akwai masu hotel hotel, a zirga-zirgar motoci, duka mun haɗu a wannan taro da aka yi.
Akwai batu da ake na cewa sun bullo da wasu sababbin tsare-tsare kamar na neman biza da sauransu, ku daga ɓangaren ku na masu yin biza. Zan so ka ƙara min haske game da wannan.
Yin biza na umra, gwamnatin Saudiya ta sa shi ya zama wata 3. Wato da ana biza ne a baka wata 1 kafin ka shiga. In baka shiga ba har bizan nan ta yi wata 1, to ta mutu. Kuma in ka shiga ba za ka wuce wata 1 ba, shi ma za ka fito. To gwamnatin Saudi Arabia shekaran da ya wuce ta mai da shi wata 3. Wato in aka baka biza sai an yi wata 3 kafin bizar ta mutu. In baka shiga ba bayan wata 3, to shine ta mutu. Amma kuma in ka shiga a kwana 1 kafin ta mutu, so za ka iya yin kuma wata 3 a Saudi Arabia baka fito ba. To a wannan tsarin canjin shine yanzu idan aka baka shi, to daga ranar da aka baka shi lissafin ya fara. An baka wata 1 ga watan Muharram, to za a fara ƙirga ta daga ranar nan da aka baka 1 ga watan Muharram. Ba za ka ije ta ba ne ka ce a'a, ba za ka shiga ba sai ƙarshen Rabiul Awwal, sannan kuma ka shiga kai wani wata 3. A'a, wannan wata 3 sun fara lissafin a wannan. To kaga wannan zai mana maganin abubuwa da yawa kamar matsalolin da aka samu insha Allah.
An ce taron ya yi magana akan yadda za a takaita yawan kamfanonin da suke bada biza sai sun yi amfani da manhajar Nusk.
Haka yake, wannan gaskiya ne. A dama can kafin su baka izinin yin umara sai ka yi rajista da su, ka biya wa'ansu 'yan kuɗaɗe kaɗan. To wannan karan ma sai suka ƙara sauƙaƙa abin. Sauƙaƙawa shine duk wanda ya halarci taron nan, kamfanin da ya halarci taron nan kuma yana so ya gudanar da harkar visa da umra na kowane ƙasar duniya. To in ka halarci wannan taron, akwai wani kuɗaɗe da kake biya, da ake biya zuwa ga ministry din. To duk wanda ya halarci wannan taron sun ɗauke mashi wannan kuɗin kuma an mashi rajista, in suna buɗewa zai fara. Kuma sun yi wani manhaja sabo wadda yanzu ta cikin shi ne za a dinga yin visa.
Ikrama Muhammad kenan, shugaban kamfanin wato tafiye-tafiye na Positive Trend a Najeriya. To da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 17 a Najeriya da ma Nijar, 6 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai Amurka ta baiwa Ukraine tallafin manyan kayan yaƙi, sai yadda Kanawa ke gudanar da sana'o'insu a yanayin tsananin zafi. Akwai kuma zanga-zangar yaƙin Gaza, me ake nufi da Varane ya yi bankwana da Manchester United, sai Matip na nazarin barin Liverpool. Duka waɗannan da ma wasu labaran za ku same su a shafin namu na bbchausa.com. To a cikin shirin an ji cewa a yau Afirka ta Kudu ke bikin cika shekara 30 da ƙasar ta koma kan turbar demokuraɗiyya da kawo ƙarshen wariyar launin fata. To madalla, sai kuma filin gani na hanya. Wani babban taro don yi wa ɓangaren shari'a garan bawul ya amince da manufar ƙasa da aka sake bita kan harkokin shari'a ta 2024 zuwa 2028, wadda ta fayyace wani jadawali na yin garan gagarumin gyaran fuska don inganta shari'o'i a kotunan Najeriya. Taron na kwana 2 daga ranar Laraba zuwa Alhamis ya tattaro masu ruwa da tsaki da ƙwararru da gaggan masana shari'a da tsofaffin alƙalai, inda aka faɗa juna gaskiya kan yadda talakawan Najeriya ke yanke ƙaunar samun adalci a kotuna da kuma hatsarin haka. Akan haka ne Muktari Adam Bawa ya tattauna da Honorable Labaran Sha'aibu Magaji, wanda kwamishinan shari'a ne kuma Antoni Janar na jihar Nasarawa, ɗaya daga cikin mahalarta wannan taro. Ya kuma fara ne da tambayar sa makasudin shirya wannan babban taro.
Taron yana da alaƙa ne da taɓarɓarewa da masana suka lura da shi game da yadda harkokin shari'a take tafiya a Najeriya, wadda shi mai girma ministan shari'a, wadda tsohon lauya ne kwararre ya kuma san wannan harkar, ya ga ya dace ya kirawo masu ruwa da tsaki akan harkar shari'a na a Najeriya, wanda ya samu halaccin manya-manyan duk wani mai faɗa a jiya harkar shari'a na Najeriya baki ɗaya har da waje. An tattauna abubuwa da dama.
Za mu so mu ji dai su waɗannan abubuwa da aka tattauna, tun da su ne manufar da suka sa aka kira taron.
An gabatar da asalin kundi wanda shine zai jagoranci yadda shari'a za ta kasance a Najeriya. Wannan ita ce ake ce mata National Policy on Justice.
Kamar wata manufa ce ta ƙasa akan al'amuran shari'a.
Kwarai, bayan an gama to buɗe wannan taron, an yi la'akari da yanayin ƙoƙari da kuma wato aikace-aikace na wato National Judicial Council, wato hukuma na musamman wadda take tantance manyan alkalai na kotuna, manya-manyan kotunan Najeriya. Aka yi lura da yadda suke gudanar da ayyukansu, a ga ina ake samun akasi. Bayan an gama wannan, an kuma shiga wato yanayin tsare-tsare da kuma yadda ake zaɓen mutane wadda suke da hurumi na shirya matakai yadda za a tantance alkalai wadda za a ɗauke su aiki na alƙalanci. Bayan wannan, an sake duba kuma aka yi la'akari da yanayin dokoki wadda aka wallafa don ganin yadda za a zaɓi alkalai na manyan kotuna a Najeriya. An lura ne da yiwuwa da kuma tabbaci na kundin tsarin mulki, kuma har wa yau mun la'akari da kuma irin tsare-tsare na kwarancewa da tafiyar da harkoki na kotuna don tabbatar da cewa wato kotunan Najeriya ta yi aiki ba tare da katsalandan ba. Sannan kuma an gabatar da wata kasidu da kuma ya nuna ƙuduri na wadda za a kai wurin tabbatar da an samu garan bawul a wurin tsarin kundin mulkin Najeriya da kuma shirya dokoki wadda zai zo daidai da zamani a harkar shari'a a Najeriya. An kuma yi lura da yadda so da yawa za ga shari'a ta ɗauki lokaci masu tsayi ana ta fafatawa kuma ba samu ta ba. Aka kuma yi amfani da wannan dama aka kawo wasu tsare-tsare wadda su ne za su zamanto gimshiki don ganin cewa wannan jinkiri da ake samu wurin gabatar da shari'a a Najeriya ya samu matsala. Kuma bai tsaya kaɗai akan shari'a na masu laifi ba, har da shari'a tsakanin saɓani tsakanin 'yan kasuwa ko Bin bahasi, yawwa.
shari'ar bin bahasi.
To dukka an duba da wannan lamarin, an kuma yi ba da shawarwari yadda ya kamata. To abun takaici shine yanayin yadda a tarbiyya na lauyoyi da kuma alkalai da kuma masu tafiyar da shari'a a Najeriya ya taɓarɓare.
Wannan
Wato duk taron shi ma yi la'akari da
Ya yi la'akari da wannan ɓangaren, domin yana ɗaya daga cikin ummul abaisi na taɓarɓarewan harkokin shari'a a Najeriya. Domin kana ji, yau wannan kotu ta bada wani oda a rana ɗaya.
Kuma akan shari'a.
Akan shari'a ɗaya, sai ga wata kotu kuma ta ƙara bada wata. So an kawo misalai daban-daban wanda duk Najeriya kowa ya san da wannan al'amarin. Ba nan ba, kaga lauyoyi suna yin abubuwa wadda bai kamata ba dangane da cin amana ko a yin watsi da tarbiyyar da aka karantar da lauyoyin Najeriya. To an kuma jaddada muhimmancin hukunta duk wani lauya da ke da wannan koko alkali, da kuma ba wato hukuma masu hukunta lauyoyi ko alkalai ƙwarin gwiwa. An kuma canza tsare-tsare, an ba da shawarwari yadda za a canza tsare-tsare na yadda za a tabbatar da cewa duk wani alkali da aka kama shi da wannan irin kurakuran, ko lauya da aka kama shi da wannan kurakuran, za a hukunta shi.
To ka ɗan yi sharar fage haka game da yadda zaman ya mai da hankali ko ya gudana ta ɓangaren yi wa shari'a gyaran fuska ko garan bawul. Ka ɗan taɓo wasu batutuwa daga cikin me yasa ake so a yi wa ita wannan shari'a gyaran fuska ne a Najeriya?
Sanin ku ne, talakawan Najeriya da kuma mutanen al'ummar Najeriya mafi yawanci sun riga sun fara karaya da amanna da suka yi da kotunan Najeriya, saboda kowa yana tunanin idan duk wani abin da ya same shi ya je gaban wadda ake cewa ka je kotu, in ka je gaban kotu sai ga kana tunanin kyautata zaton baka samun adalci. To maganan adalci ita ce aka jaddada. Bayan adalci, an kuma tabbatar da cewa duk wani wanda yake fage na harkan shari'a ya kasance yana da kamala, yana da kuma halayya wadda suka dace, domin ko a shari'a na Musulunci kowa ya sani baka karɓan alƙalanci sai idan kana da iliminsa. Kuma duk mutumin da bai da iliminsa ya je ya karɓi alƙalanci, ka san ko zai sa ƙasa a cikin hallaka. To so da yawa bayan abin da ke taimakawa jami'an tsaro wurin tabbatar da an zauna lafiya a ƙasa ita ce idan an samu adalci a kotu. Domin so da yawa sai ga mutane da an je kana tunanin baya da za ka samu adalci a maka adalci, sai ka ɗauki doka hannunka ka je a yi ta tashi tashin hankula. Aka kuma lura da cewa shari'a yanzu ya zamanto sai kana da hali. In baka da hali, kana da mai hali. In baka da mai hali, kana da wadda ya san wani. Haka kuma idan za a ɗauke ka aiki na alƙalanci, dole ne sai kana da uwa a murhu.
Sai da ubangida.
Yauwa, sai da ubangida. So sai ga so da yawa sai ga mutane da ba su cancanci wannan aikin ba su ake ba su ayyukan, shine kawo taɓarɓarewan
harkoki a ɓangaren shari'a.
Yawwa, to.
Waɗanne matakai aka ambata domin a gyara wancan mutunci da ake ganin kamar ya zube na ɓangaren shari'a a idon ɗan Najeriya?
Well, kamar yadda ka ji na ma bayani, a duk lokacin da aka gano matsala, to dama tabbaci an samu mafita kenan. To abin da ya rage kawai yanzu shine shugabanni da kuma mahukunta su kasance sun samu tunani da kuma zuciya na kaddamar da wayannan shawarwari da za a fidda shi daga baya. Domin wannan zama bayan an gama, za a zauna a tantance duk wayannan shawarwarin da aka bayar, ya zamanto an shirya ta cikin kundi wanda kila ma ta kasance ɗaya daga cikin abubuwan da za a gabatar da shi wurin canza tsarin mulkin Najeriya.
Wajen yi wa tsarin mulkin Najeriya garan bawul.
Kwarai. Abu na biyu kuma mafi muhimmanci shine game da dogaro da kai na ma'aikatan shari'a shine Yancin cin gashin kai shine batun maganan kuɗi na tafiyar da harkokin.
Wato yancin cin gashin kai.
To amma abin da ya shige ma taron ido shine sai ka ga alƙalin alƙalai misali na jiha, wadda shi harkan da ya dame shi kawai shine ya tabbatar da adalci na shari'a da ke gaban shi, yana ƙoƙarin ya ga cewa duk wani kuɗi na kwangila na kotu da za a kawo ma'aikatan shari'a yana da hannu a ciki. To wannan an yi lura da wannan ƙwarai da gaske. An ba da shawarwari don a rage musu nauyi na ayyukan da ke kansu, domin so da yawa za ga alkali kowane rana ka je gaban kotu za ga yana da cases sun kai kusan 20, 30 na yau, gobe ma an ka je haka ne, jibi ma an ka je haka nan. Sannan kuma ga kuma fitina na wato ma'aikatan lura da alkalai, wato National Judicial Council. Duk wata 3 ana son kowane alkali ya kawo report na hukuncin da ya kaddamar kusan guda shida ko fiye da haka.
To yaushe alƙalin alƙalai zai ji da wannan kuma ya je yana ji da batun maganan waye za a bashi kwangilan gina kotu ko gina kwangilan sayan littafi ko kwangilan? So ana ƙoƙari a tantance a ga cewa duk rajistara ko manyan ma'aikatan gudanar da harkokin kotu baki ɗaya sun zamanto sun gogu, suna da ilimi na tafiyar da wannan harkokin, kuma suna da amana, suna da kamala. To kaga daga wurin za su rage wa su ma shugabannin alƙalan to nauyi.
Wani ƙarin mai yiwuwa al'amari shine, ban sani ba ko ba shakka wannan taro ba zai gushe ba sai ya taɓo shi, batun zarge-zarge na cin hanci da ake yi wa ɓangaren kotuna ko kuma alƙalai, musamman ƙananan kotuna.
Eh, to ai idan aka samu waɗannan mutanen suna da kamala, a samu lauya da zai iya zuwa yau ka kawo ƙara, ka zo da magana gaban shi, kana son a je kotu, ya kalli case ɗinka ya ce, "Kai wane, zan baka shawara, baka da case, ka yi haƙuri."
Wato ba za ka samu nasara
ba za ka samu nasara ba. To muna son a kai wannan lokacin. To idan aka kai wannan lokacin, kai kuma da aka gaya ma ka yi haƙuri, in ka zalunci wani ne ka je, in za ka bashi haƙuri ne ka bashi haƙuri, in za ka biya shi diyarsa ne ka biya shi, in za ka mayar mashi da kayan shi ne ka biya, ka mayar mashi. To sai ga an zauna lafiya. Duk waɗannan abubuwan an lura da shi.
Waɗanne shawarwari aka ba da game da yadda za a gyara?
Duk shawarwarin da aka bayar, in Allah ya yarda za a fidda shi a cikin wani kundi na musamman wanda kowa zai san da zamanta, domin ana nan ana kan aiki a kansu.
To ina maganar gyara haka na ɓangaren shari'a ɗin da ake ta ƙorafi cewar kotuna suna cikin wani hali? In ka je wasu jihohin za ka ga wata kotun ma ginin da take zaune kana iya hangen rana, alkali za ka ga yana magana amma wanda yake tsakiyar kotu ba ma ya jin abin da yake cewa saboda babu kayan sauti.
Eh, to an yi cece kuce ƙwarai da gaske akan wannan. Kuma matsalolin da ke faruwa shine ya ta'allaka ne akan rashin yanci na cin gashin kai na wato hukumar shari'a na Najeriya. Ko da yake akwai doka yanzu nan wanda a kaddamar cewa kowane kuɗi da ya zo daidai abin da ya zama hakki na ma'aikatan shari'a da kuma hakki na majalisa, a ware a basu.
Wato tun daga tushe da ake cewa.
tun daga Tushe, yawwa. To so da yawa sai ka ga ko a samu magana na almundahana, abin da ya kamata a yi da kuɗin ba a yi ba, ko an je yin amma kuɗin bai isa a yi wayannan ayyukan ba. To shi yasa so da yawa ana ta nazari ta wata hanya za a fito don ganin cewa an samu sauƙi akan wayannan abubuwa. Amma in ka je wasu jihohin, duk da dai ma'aikatan shari'a ba su da wannan gashin kansu, amma gwamnoninsu suna kwatanta adalci, su tabbata kuɗin suna nan suna gine-ginen kotuna, suna kuma samun ma da alƙalai motocin shiga, suna kuma samun musu da kayan aiki da kuma gidaje. Duk ana yin wannan.
Ko da ke kama fara taɓo maganar kyautata jin daɗin su ma'aikata a ɓangaren shari'a, alƙalai da sauran ma'aikatan kotu. Ban sani ba shi wannan taro kuɗi da yake a kwanan baya an ji ita wannan sabuwar gwamnati har ta yi wa alƙalai ƙarin albashi.
Eh, ƙwarai.
Wannan taro ya taɓo wannan batu?
Akwai ƙwarai, wato shi kanshi alƙalin alƙalai na ƙasa baki ɗaya shi ya faɗi wannan, ya kuma nuna godiya ga mai girma shugaban ƙasa President Ahmed Bola Tinubu, domin shigowar shi, kamawan shi mulki nan wata 9 da suka wuce, ya gabatar da kuduri ga majalisar tarayya na ƙasa baki ɗaya don ɗaukaka kuɗin albashi da kuma allowance allowance na alƙalai saboda su ji daɗin aiki. Sannan kuma na farko a tarihin Najeriya an samu wato alƙalai cikakku 21 a kotun koli na Najeriya da sauran wato gyare-gyare. Mu ma kwamishinonin shari'a a jihohinmu baki ɗaya muna nan kanmu a haɗe, muna ƙoƙarin mu ga cewa waɗannan abubuwan da ake yi a ƙasa an kai shi jihohi.
Kana cewa kamar shi wannan batun ƙarin albashin za a ji su ma jihohi sun ɗauki matakai a nan gaba na cewar gashi sun ƙara wa alƙalai albashi mai kukan da ake ta yi a
Kwarai ƙwarai, wannan abu ne insha Allah wanda zai zo mai sauƙi.
Honorable Labaran Shu'aibu Magaji kenan, kwamishinan shari'a kuma Antony Janar na jihar Nasarawa a Najeriya. To yanzu ga wannan sanarwa.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com
Na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, kuna iya zuwa shafin namu na bbchausa.com domin sake sauraron wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu da suka gabata. Akwai ma shirin Ra'ayi Riga na jiya kenan, duka kuna iya samun su da ma sauran labarai da ma labaran bidiyo da hotuna da dai sauran abubuwa masu ƙayatarwa. Kuma babban labarin a shafinmu namu a yau na cewa Amurka ta bayo Ukraine tallafin manyan kayan aiki. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma nan da minti 30 a shirin hantsi. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara wannan shirin, Daniel Ocha ya sada ni da ko Umaima Sani Abdulmumin ke cewa sai da hantsin.